Shi ɗin ne dai, Sadauki ne, ashe dalilin ki ya tafi Bauchin ma, Allah ya masa rasuwa ne a ranar amma ta taho. Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya kasance. Daga nan kuma ta yi wa Hajiya Babba sallama ta fice, zuciyarta wasai, tana kuma ƙara yabon halin dattako irin na Hajiya Babba. Tana fita sai ta ji ya kamata ta yi wa Hajjati sannu da shan ruwa, duk da bata zo da komai ba. Bayan sun gaisa da Hajjatin fuska sake, Hajjatin ke bata labarin ai yau ɗiyarta Madina ma ta dawo. Kar ku manta, muna a Babban Gida kashi na 67. Sai mu ci gaba. Yanzu za ta fito daga wanka, ta jira su gaisa don Allah. A matuƙar ƙagar Mamma ta zauna, don ita ma ta ji tana son ganin Madina, don rabunta da ita tun marigayin ɗanta yana yaro. Allah sarki, ashe tana raye. Few minutes da zaman Mamma, sai ga mama ta fito daga bedroom ɗin Hajjati. A matuƙar zabure mama ta ce, "Hajiya Sugura?" Ita ma mamma ta ce, "Maman Zara? Ke ce Madina kuma? Ya aka yi ban gane ki ba a wancan lokacin?" Mama ta yi murmushi, ta ce, "Ke ma a nan kike aure kenan? Kin san ni can dama?" Murmushi mamma ta yi tana faɗin, "Ƙwarai, a nan nake aure. Kin manta matar ɗan uwanki Umar? Maman Junaid da Aliyu?" Da kallon mamaki mama ke bin mamma, sai a lokacin ƙwaƙwalwarta ta tuna da hakan. "Dama ke ce? A lokacin da na fara ganin ki a gidan maman Badi'a, na yi tunanin na san ki, amma iyakar tunanina na kasa tuna a ina. Ashe dai matar ɗan uwana ne. Allah sarki duniya." Murmushi mamma ta yi, ta ce, "Ni ma da na ga fuskarki a lokacin, na faɗa wa ‘yar uwata cewa kamar na san ki. Ta ce ai sai dai mai kama da ke, saboda lokacin ne karo na farko da na fara zuwa Bauchi. Ikon Allah, ashe dai da rabon za a ƙara gamo." Sai kuma suka rungume juna, tuni suka manta da Hajjati. Sai a lokacin ita ma ta farfaɗo daga sumar zaune da ta yi, ta ce, "Sugura, kin taɓa haɗuwa da Madina ne bayan rasa ta da aka yi?" Zama mamma ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa Hajjati, kin san ‘yar uwata Kubura da ke Bauchi? A can na ga Madina, ni ma iyakar ƙoƙarina na ganin na gano fuskar na kasa. Ashe haka ita ma a nata ɓangaren, Allah sarki." Hajjati ta ce, "Ikon Allah, Allah mun gode maka." Sallama mamma ta musu ta wuce, sai bayan tafiyarta mama ke tambayar Hajjati mamman ta bar gidan ne? Nan ta ce mata ai dogon labari ne, in ta gama hutawa za ta bata labarin komai da ya faru a gidan. Da haka mama ta yi shiru da batun. Daga nan Hajjati ta kai ta wurin Alhaji Baba, sosai aka ƙara buɗe wani sabon shafi na kukan farin ciki, daga nan kowa ya nemi makwancinsa. Washe gari, sai da aka idar da sallar magariba, Alhaji Baba ya kawo musu zancen dawowar mama. A lokacin dukkansu suka ɗunguma, wai za su je su ganta, sai ka ce wata yarinya. Murmushi irin na manya Alhaji Baba ya yi, ya ce, "Kut, ban ji ba ban yadda ba, ko a bari gari ya waye dai ko?" Kansu ƙasa suna murmushi suka ce, "To shi kenan." Da misalin ƙarfe 7 na safe sai ga Dadi ya zo. Idan ba ku mance ba, Dadi na matuƙar ƙaunar ‘yar uwar tasa, sai dai zuwansa har su Hajjati babu wanda ya tashi. Hakan ya sa ya wuce ofis nasa ba tare da sun haɗu ba. Sosai yake jin daɗi da bayyanarta, kuma ta bayyana a lokacin da ake buƙatar ta ne. Suna cikin jimamin rashin yaya Sadauki kuma sai gata, Allah ya ɗauke ya kawo kenan. Haka sauran 'yan uwan nata duk suka fice wuraren ayyukansu ba tare da sun sa ta a idanuwansu ba. Ba su kuwa suka tashi ba sai wuraren ƙarfe 10 na safe, kwas babu laifi sun sha gajiyar hanya. Abuja to Bauchi a cikin mota, a yi dole a jijjiga. Bayan an gaisa da juna, Zara ta ja Asma'u da Bilkisu cikin sauran 'yan uwanta, su ma suka ja gefe suna hira. Tun ba sa magana har suka saki baki suka fara. Su mama ma hirarsu suke yi da Inna da kuma Hajjati. Yaya Khalil ne ya shigo gaisuwar safe, yana ƙarasowa ya ci karo da mama. Shaye da mamaki yake kallonta, can da ya ce, "Ina yini Momi Madina?" "Lafiya lau," ta amsa masa fuska sake. Hajjati ce ta ɗan haɗe rai ta ce, "Ban gane ba Halilu, yau saboda ka ga uwarka shi ne ka manta da zamana har sai da ka gaishe ta? A hakan ma mu da alama ba za ka gaishe mu ba." Kunya ce ta kama Yaya Khalil, ya ce, "Haba Hajjati, kya tsaya dai in gama da sabon hannu, ke kam ai." Hannun da ta miƙo kamar za ta kwaɗe shi ne ya sa ya ja baya yana dariya. Gaba ɗayansu suka saki dariyar su ma. Kafin mu ci gaba, Zan miƙa godiyata ga Maryam Jibo Bari, Bello Umar, Salamu Suleiman da kuma dukkan viewers ɗina masu yi min comment da liking da kuma sharing, masu ƙara min ƙwarin gwiwa a ko da yaushe. Ina godiya sosai. Sai mu ci gaba. Gaishe da Hajjati da Inna ya yi, kana ya wuce kwaridon da zai sada shi da ɓangaren tsoho mai ran ƙarfe. Bayan sun gaisa da Alhaji Baba, haka ya sako shi gaba, wai sai ya fito sun yi hira da ‘yarsa, don ga can Hajjati ta maƙale ta kamar ita kaɗai ta haife ta. Sosai Alhaji ya dara jin shiriritar Yaya Khalil, daga nan suka fito tare. Yaya Khalil ya yi wa Mama sallama, daga nan ya wuce ofis shi ma. Bayan Alhaji Baba ya fito, suka ƙara gaisawa da Mama, tare suka ci gaba da hirarsu. A nan ne ma Mama take ba su labarin wadda suka yi waya ranar da shi kan zai zo, su taho ranar da aka ɗauki azumi, amma shiru har ta zo da kanta. Hajjati ta ce, dama cikin gidan nan akwai wanda ya san inda kike ne? Gyara zama Mama ta yi ta ce, akwai dai wanda yake aikin bincike a jikokin gidan, don ya yi kama sosai da Yaya Umar. Hajjati ta dakatar da ita da faɗin, wai kina nufin marigayi Sadauki ya san inda kike? Ban gane marigayi ba kuma Hajjati. Na ce miki ana gobe za a ɗau azumi, mun yi waya da shi kan cewa zai zo mu tafi tare washe gari. To dai shiru, da shi da wani shi ma jami'in duk ban ƙara jin ɗuriyarsu ba. Hawaye Hajjati ta share, ta ce, Allah sarki, shi ɗin ne dai, Sadauki ne, ashe dalilin ke tafi Baucin ma. Allah ya masa rasuwa ne a ranar amma ta taho. A ɗan zabure Mama ta kalli Hajjati. Hajjati ta ce, kwantar da hankalinki. Nan ta bata labarin komai daga tafiyarsa ba tare da kowa ya san dalilin tafiyar ba, zuwa riskar labarin rasuwar da tashin hankalin da suka shiga. Allah sarki Mama, a lokacin ta ji ƙaunar marigayin ta kama ta, nan ta sha kukanta ita ma ta share tare da yi masa addu'a. Ba a jima ba kuma direban Hajjati da su Inna suka hau hanyar Bauchi bayan 19 na arziki da aka haɗa su da shi. Suna godiya tare da baƙin cikin rabuwa da Mama suka wuce. A ɓangaren Anti Mabaruka, babu laifi zuwa yanzu ta fawwala wa Ubangiji komai, ta koma ga Allah, tana miƙa al'amuranta gaba ɗaya gare shi, tana kuma addu'ar Allah ya yi wa mijinta rahama. Ko da ta riski labarin zuwan Mama a wurin Hajiya Babba, ta ce ita ma za ta je yau su gaisa, tunda bata taɓa ganinta ba. Hajiya Babba bata hana ta ba, amma ta sa Humaira ta raka ta har fat ɗin Hajjatin, wacce a yanzu duk ta risina ita ma. Ko da Anti Mabaruka ta je, sosai sabo ya samu a tsakaninsu, kamar sun san juna da daɗewa. A ɓangaren Mama, tunani ne fal a ranta, musamman da aka ce mata ita ce matar marigayin. Ba Anti Mabaruka ba ce ta tafi sai wuraren la'asar, bayan ta yi wa Mama sallama ta wuce, tana faɗin za ta dawo in an sha ruwa. Sosai Mama ta ji daɗi da irin wannan sakewa da Anti Mabaruka ta yi da ita. Zara kuwa, duk takaici ya cika ta saboda rashin samun time ɗin Mama. Hakan ya sa ta ɗauka waya da system nata da ta ajiye tun ranar da ta gama shirya komai nasu. Sosai ta sha kukanta bayan ta ɗauko su. Thank God she is alone. Haka ta zauna bayan ta gama kukan, tana ‘yan surutai ita ɗaya kamar wata zautacciya. Mama da ta ji shirin ya yi yawa, bayan kuma ta ga shigowar Zara, ya sa ta nufi ɗakinta don duba ta. Surutun da Mama ta ji Zara na yi ne suka ɗan tayar mata da hankali. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta fahimci cewa Zara kenan son marigayi take. Ba tare da ta yi abin da ya kai ta ba, ta juya a hankali ta koma tana ƙara nanata abun a kanta. Bayan an sha ruwa, Anti Mabaruka ta dawo wurin Mama. Zara dai yau bata sha ruwa a fat ɗin Hajiya Babba ba. Target ɗinta ɗaya shine yau kam za su sha hirarsu da Mama, ba tare da ta san yanzu Mama ta Anti Mabaruka ba ce. A lokacin da ta fito da niyyar zama tare da Mama, ta ga an mata shigen layi, sai ta koma ta fara amsa pass queue, tun da dama JAMB ta matso kusa. Bayan sallar isha su Dadi, Alhaji Babba, Abba, Papa, Affa da kuma Abi suka shigo tare da Alhaji Baba. Sosai suka ƙara jajanta batun Mama, sannan suka mata nasiha sosai. Bayan sun gama ita ma ta musu ta'aziyyar rashin Yaya Sadauki. Sosai a lokacin su ma suka san dalilin zuwansa Bauchi. A nan aka ƙara yi masa addu'a da fatan dacewa. Yau da gobe sai Allah, Bahaushe ya ce yau da gobe sai Allah, ni kuma na ce hande be jango sai Jomirawo. Haka rayuwar ta ci gaba da kasancewa ba tare da Yaya Sadauki ba har aka yi azumi 25. A lokacin yana da rai, duk yadda azumi ya yi 25 to zai yi wa kowa kayan sallah, babba da yaro, Kowa za a bi a raba a bashi nasa. Ba iya cikin family ba, hatta orphanage ɗinsa na sirri wanda babu wanda ya san yana da shi, sai Yaya Khalil, haka zai ma yaran nan kayan sallah. Yanzu shi kenan kuma ya tafi. Bayan an kai azumin ranar, sai ga Yaya Khalil, kayan sallar da ake yi bai fasa ba, ya wakilci ɗan uwansa. Bayan an ba wa kowa nasa, da daddare ne yake faɗa wa iyayen nasa cewa yana buƙatar kuɗi daga gare su. Ko da suka tambaye shi mai zai yi da waɗannan maƙudan kuɗaɗen, ƙin faɗa ya yi. Daga ƙarshe Alhaji Babba ya hau shi da faɗa. To, a ganin ku shin wannan hanya da Yaya Khalil ya ɗauko shin ya yi daidai? Idan kuna ganin ya yi daidai, ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Saɓanin hakan ma, ku faɗi ra'ayinku a comment section. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.